Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban littafinmu. Kowa ya ci bashin kura, wallafar Nabila Dikko, kashi na 14. Bismillahirrahmanirrahim. Don Allah, ku taimake ni ku rufa min asiri, wallahi na tuba. Ƙaddara ce da son zuciya suka yi min linzami, suka zagagama zuciyata zuwa tafka wannan mummunan kuskure. Haƙiƙa na yi nadama mara iyaka. Hajiya, na san na cuce ki, na ci amanar ki, ki yafe ni. Dan gashi na ga izina, ashe Zaitun ƴata ce. Jini na ce ban sani ba. Abin ban haushi ɗana Arshad ya lalata wa ƴata rayuwa. Tur da wannan rayuwa mai haɗe da sarƙin ɓacin rai da na sani. ‘Yan uwana ku yafe ni, ‘ya'yana ku yi haƙuri. Malam Abdallah, ba ni da bakin roƙonka, kai mini aikin gafara. Maimunatu, na san da rana ɗaya baki farin cikin kasancewa da ni ba. Ta dole nake miki, idan zan fassara sai dai in ce fyaɗe nake miki, domin ina afka miki ba tare da son ki ba. Ta dole da tilastawa nake wannan da ke. Shiru Daɗi yayi yana dafe gefen zuciyar shi da ke bugawa. Ga wata matsananciyar kunya ta kama shi. Gani yadda kowa ke kuka har da Nanna. Da ƙyar ya rarrafa inda take zaune ya gurfana. Don Allah Nanna ki yafe ni, wallahi gaddara ce, na san baki taɓa zato ko tsammanin rayuwa ta kawo da kuma jefa ni a wannan mugun mazauni ba. Kin yarda da ni, kin yarda da ɗabi'ar mu ta mutunci, sannan kin na tunƙaho da tarbiyya da kuma turba mai kyau da muka taso a ciki. Nanna, kaddara ta riga fata, domin idan mun san farkon mu ba za mu san tsakiya da ƙarshen rayuwar mu ba. Don haka ba a tunƙaho da rayuwa, tana iya sauyawa a kowane lokaci, kamar yadda komai ya sauya a Mishat. Zuri'a mai kyau ta gurɓata, abin faɗa ya bazu, ya yi rassa a ciki, amma ai haƙuri insha Allah. Wani mari Nana ta yanka mishi a fuska, jikinta na rawa. Hawaye na mata tsiyaya, ta nuna shi da yatsa ta ce, "Ka tashi, ka tashi daga gabana, na tsane ka, bana son ganin ka, ka ci amana mu, ka ɓata mana suna kai da ɗanka da ya gaje ka, bana buƙatar sake ganin ka a rayuwata, saboda an yarda da kai, ka yi wasa da yadda ka zalunce mu, an baka girma ka watsar da girman ya faɗi ƙasa warwas, ana jin tsoronka amma gashi yanzu ana jin haushi da takaicinka. Me za ka ce wa 'ya'yanka, matarka da 'yan uwanka a nan wanda zai sa su ga mutuncinka bayan ka zubta galan-galan na mutunci? Zan fitar Mishat a yau, zan koma gidan mijina in ci gaba da zama har lokacin da ƙasa za ta rufe idona. Duk da na fi ƙaunar in mutu da halin da nake ciki a yanzu, Allah ya aiko mini mutuwa yanzu. Nanna, don Allah ki yi haƙuri." Abba Nazim ya ce tare da riƙo ƙafafuwanta yana goge ƙwalla. Dadi zaune saman gwiwoyinsa a tsakiyar falon tare da sunkuyar da kanshi yana hawaye kamar ƙaramin yaro. Duk abin duniya ya ishe shi. Muryar da ya ji na magana ya sa jikin shi ya ƙara matsari. To, ni da matata Maimunatu za mu wuce. Ke kuma Zaitun, sai ki tsaya a gaban mahaifinki har zuwa lokacin da za ki haife masa jikansu. Nanna, kin ga abin kunya kanku ya ƙare har da ɗaurin cin amana. Dama haka ne, ana zaton wuta a miƙera, sai ake sami ta a masaƙa. A tunanin ki cin fuska da kike mana ni da Maimunatu ba mu jin zafi? Har za ki danganta Zaitun ki ce a wurinmu ta yi gadon abin faɗe? Kin ji daɗi da ba jininki ba ce, jininki ba su da abin faɗi. To gashi rawa ta rikide zuwa buri. Haka dariya ta koma kuka Nanna. Zaitun jininki ce kuma ɗanki yayi abin kunya. Ya nemi matar aure yayi zina aka samu cikin jikarki Zaitun. Kamar yadda jikanki ya afka ƙanwar shi Zaitun har ta yi abin kunya. Ƙarewa abin faɗi da abin kunya yana Mushat. Ni ba zan ce komai ba sai Allah ya saka min. Ya bi mini haƙƙin matata da aka nema. Na yarda da ku, na ba ku amana, amma a ƙarshe an cutar da ni. Kuka mai tsuma zuciya ya suɓa cewa Malam Abdullahi da sauri ya ja hannun Maimunatu tana kuka. Tana kallon Zaitun suka fice daga falon. Kuka mai ratsa zuciya na saki. Har ina tuntuɓe ina haɗa hanya na tashi na fice da gudu ina faɗin, "Mama, kar ki tafi ki bar ni a lokacin da nake da buƙatar jin ɗuminki. Ban da kowa a duniya sai ke, da ke kaɗai na yadda a duniya." A lokaci na bi bayan su ina kuka. Adham da gudun shi ya biyo bayana yana kira na. Ita kuma Maimunatu sai hawaye take tana rusa kuka. Ganin har sun kai babban gate ɗin gidan yasa na ƙara ƙaimi wurin gudu. Ina bin bayan su, shi ma Adham da gudun yake bin bayana yana kuka yana kiran sunana. A falo kuwa tuni kallo ya koma sama don kowa na cikin tashin hankali. Momi kuka ta dinga garza tana faɗin, "Don Allah Daddy, ka taimake ni ka ceci rayuwata ka sake ni.
Zan koma tsanin da zama don ba zan iya jure zama a nan ba. Sai yanzu Arham ya dube mutanen falon, idon shi yayi ja kamar jan gauta. Sun yi luhu-luhu saboda kuka. Bai ce komai ba, inda mummy take zaune ya isa, tare da kama hannunta. Ta miƙe jikinta har rawa yake, sa kama hanya da zumar wucewa. Ku saurare ni, ku mini uzuri Zafira. In ji Daddy ya tashi da sauri yana bin bayansu, hannunsa dafe da ƙirjinsa. Arham bakin shi ya mutu, sam ya kasa furta komai. Tuni zuciyar shi ta daskare, ba abin da yake a cikinta sai ƙona kamar an sa fetur da ashana, an ƙyasta wuta, haka take yi mishi babbaka. Nan da wani kuka ta saki irin na baƙin ciki. Tashi da niyyar tafiya, sai dai wani jiri ya ɗebe ta. Dafe goshinta ta sai dai duk ganin ta ya ɗauke. Ta yanke jiki ta faɗi ƙasa. A tare suka yi kanta suna kiran sunanta, amma ina. Tuni numfashi ya fita daga gangar jikinta. Jikokinta mata sai kuka suke, yayin da su Mamma Arisha suka birgita daga mai ya faruwa sai mai su fifita. Ganin babu dama yasa Abba Sabi ya ɗauke ta cak da sauri ya fita. Sauran duk suka mara musu baya cikin tashin hankali, mamai a zukatansu. Suna fitowa harabar gidan sun samu Mummy da kushi tana kuka. Ga Daddy a gabanta yashi shi ma dai babu rai. Jijjiga shi take tana kuka daidai ƙarasowa Arham da mota wurin. Adam ya taimaka aka sa Daddy mota, haka nan na ita ma mota aka sa ta. Ba su tsaya clinic ɗin cikin gidan ba domin suna buƙatar ƙwararru fiye da nasu ma'aikatan. Shi sa suka nufi wata asibitin kuɗi masu manyan likitoci Turawa. Har titin kan layin na cin masu Inna Maimuna a lokacin sun taru a daidaita sahu. Adham da haki da komai ya ƙaraso wurin yana mai da numfashi. Mama, dala ki tafi da ni saboda na tsani Rumshat. Ai kuwa Zaitun, wallahi sai dai ki mutu a cikin Rumshat. Saboda ba da ke matata ta zo ba. A gidan aka same ki, a nan kuma za a bar ki. Dole ki rayu a cikin gurɓataccen ahalinki. In ji Malam Abdullahi na zub da ƙwalla masu ɗumi. A gigice na dube shi tare da sake jab ɗin mama da na kama na riƙe. Na durƙusa har ƙasa na ce, Baba, ka dube ni, ka tausaya min. Kada ku bar ni ku tafi da ni, ka duba ni da rayuwata ke ciki, ka tausaya min. Malam, don Allah ka yi haƙuri, ina son ‘yata. Kai ma na san kana son ta, kar mu bari ɓacin rai ya jefa ta a halaka. Ta ƙarashe magana a rarrabe. Maimunatu, idan kina da ja akan hukuncin da na yanke, to cikin biyu ki zaɓi ɗaya. Ko dai ki biyo ni ki shigo a daidaitan nan mu wuce, ko kuma ki zo da Zaitun sannan ki san da zarar maraba hanya da ke a nan, to wallahi a bakin aurenki. Na yafe wa Rushat ke har abada. Bai ƙarasa rufe bakin shi ba, Maimunatu ta faɗa cikin adaidaita. Hijabin ta sa tana share hawaye ta ce, Zaitun, ki yi haƙuri ki zauna a gidanku. Dama ba inda ya fiye miki nan. Ni kam na zaɓi aurena saboda ban da kamar malam. Yadda da yadda ni ya fahimce ni, wannan kaɗai halacci ne. Ba kowane namiji ne zai yarda da irin wannan ba. Amma shi ya yarda da ni ya kuma yafe mini. Sannan bai zarge ni ba domin yana da tabbas akan kyawawan halayena. Ga ɗan uwanki nan, ki bi shi ku koma gida idan da rai da rabo. Wata rana za mu haɗu, amma ki sani muna son ki. Sannan na roƙe ki yarda da ƙaddara, kar wanda ya zama silar lalacewar rayuwarki. Kawar da kanta gefe ta tana kuka. Malam shiga yi gefen shi ma a ɗan fusace ce, Tasha za mu je, mai adaidaita. A kan ido na adaidaitan su ta wuce, na durƙushe ina kuka. Ni kaɗai na irin azaba da raɗaɗi da ciwon da nake ji a raina. Duk da ban saba da su a matsayin iyayena ba, ban san soyayya su irin ta uwa da ɗa ba, amma yau kaɗai na ji wannan soyayya na gudana a cikin lungu da saƙo na jikina. Ya Adham durƙusawa ya a gabana, shi ma yana hawaye tare da kama ni, amma haushin shi nake ji, na tsane shi da duk wani mahaluki da ke rayuwa a Rumshat. Shi sa na ƙwace hannuna da karaji na nuna shi na ce, Ka sake ni, na tsane ku, na tsani duk wanda ya haɗa jini da ku, ba na son ganin ku ko jin labarin ku. Baki na ya rufe iya ƙarfin shi daga kauran hannun shi. Muryar shi na rawa ya ce, Kina da hankali cute angel, kamar yadda yake kira na. Me yasa ba za ki da kaddara ba? Don Allah ki taso mu je gida. Kar ki manta jini ya fi ruwa kauri, kuma Allah ya haɗa, baki isa ki raba ba. Rumshat ahalinki ne, ko ki so ko kuma ki ƙi. Da haka ki taso kawai. A fusace na tashi tare da ture shi ina galla mishi harara na ce, Zan bi iyayena, na fi ƙaunar su fiye da ku. Ina shegiya a gidanku zaka ce mun zama ɗaya ta ina? Kana da shaidun wanda suka shafa fatiha aka same ni? Kauce mini ka suke min hannu, don Allah zan ƙara gaba. Shin ina zaki je? Sai na ga mutanen nan sun tafi, kuma zuwa inda suke ba alheri ba ne, don zaki sanadin rabuwar aure. Adham, ko ban tafi wurinsu ba, Zan canza muhalli, ba zan koma Rushat ba. Kama daina wahalar da kanka, ka sake min hannu na ce. Shi kuma ƙara riƙe ni yana ƙoƙarin jan hannuna. Da suna da gargaje na kafa mishi zarazarin haƙorana a hannun shi na mai wawan cizo. Da takaici ba shiri ya sake ni. Aiko fallawa ne da gudu. Hannun shi duba duk haƙorana ne kwance. Gan na fara nisa ya sa shi mai falla da gudu ya bi bayana yana kira na. Ɗakin kula da mara lafiya na gaggawa aka wuce da Daɗi saboda jikin shi ya yi tsanani. Nan da kuma likitoci sun yi nasarar da ita a hayyacinta. Sai dai kuka take yi irin na wahala. Haƙuri ma'aikatan ke bata tare da rarrashinta har suka samu bacci ya ɗauke ta. Duk iya ƙoƙarinsu su kai makura don ba yadda ba su yi ba abin ya gagara. Iyawarsu da ƙwarewarsu ta yi sama ta faɗo don ƙaddara ta riga fata. Sanadin mummunan bugawar da zuciyar Daɗi ta yi kuma aka yi rashin sa'a ta zo daidai da faɗuwar shi a lokaci ɗaya. Wani haifar masa da mutuwar ɓarin jiki. Tuna harshen sa ya karye. Ganin hakan ya sa likitoci suka ɗebe shi a keɓantaccen wuri na musamman. Mummy in ban da kuka babu abin da take yi a cikin asibitin. Ido ya yi jajir, fuskar ta kumbura. Da gani ba sai an fasalta ba za a gane damuwa da tashin hankalin da suka bazu suka watsa rassa a cikin rayuwarta. Mama Aisha da Hajiya Warisha sai haƙuri suke bata. Gwaggo na Shuwa bakinta ya mutu muɗis, sai matsa ƙulla take yi. Babban burinta Allah ya haɗa ta ya tada Nanna da yayanta. A gida Aisha da Mima ido ya raina fata, domin a cikinsu ba wanda ya nufi sashen su. Duk suna nan sashen nan na zaune kamar masu zaman makoki. Babu mai magana sai dai zancen zuci. A yayin da mutum ke ganin ya isa, a lokacin Allah subhanahu wata'ala zai nuna masa isar shi ta wuce gaban duk wata isa. A yayin da kake ganin ka wuce duk matsala, a lokacin Rabbul Arshi zai sauka maka da canjin rayuwa wanda duk wani jin daɗi da walwalar rayuwa za ta gushe. Da haka mu ji tsoron Allah a koda yaushe. Mu sani ba mu da komai, ba mu da bakin komai. Allah shine mai komai da kowa. Dan ga babbar ishara nan yayi a Rushat. Mun taso cikin so da ƙaunar juna, kan mu haɗa kan 'ya'yanmu da matanmu a ƙulle. Mun zama abin kwatance da koyi a duk inda muka shiga. Kowa na mana fatan alheri. Amma gashi nan yanzu Allah ya jarabce mu. Ba mu da kwanciyar hankali. Babu daɗin rai sai maɗaci a rayuwarmu. Rayuwa kenan mai juyi kamar juyin waina a tanda. Ina jan kunnen ku da kowa ya koma ga Allah. Babu bawan da zai wuce jarrabawa, haka zanen ƙaddara rubutacce ne. Mu yi haƙuri mu ƙoƙarin manta abubuwan da suka faru, mu yafi juna, sannan mu koma ga Allah. Ina roƙon Ubangiji da ya sa wannan ya zama silar tsiranmu, ya sa mu dace kuma ya fi ya fushin. Muryar shi ta ƙara raunana. Shi yasa ya yi shiru yana haɗiye wani yawu da ya tsaya masa. Amin yayi baƙir. Abba Nazim ya ce yana goge ƙwalla. Mazan a tsaye suke kamar sojoji, su kuma matan suna zaune kowa na ci mani. Hassan da Asad da Arham suka dawo daga ɗakin sayar da magani, inda suka sayo maganin Daɗi da Nanna. Asad ko da ƙyar ya buɗe baki, muryar shi a sanye ya ce, Abba, Momi, lokacin sallah yayi. Numfashi Abba Nazim ya sauke ce, To sai ku je mu zo masallacin cikin asibiti mai sallah, amma kai Asad, ga makullin mota ka sauke iyayenka gida. Yayi Zafira, ya kamata ki bar kukan nan haka. Sai ku tashi ku koma gida tunda likita ya ce jikin nan da sauƙi. Da ta farka ma za a iya sallamar ta. Sannan kin ga inda yayi bayar yake, ba sa barin kowa ya shiga. To ina ga zaman ku a nan ba shi da wata fa'ida. Mu bawa Allah komai, sannan mu taya su da addu'a shine mafita. Abba Sami ya ƙara shi zancen fuskar shi ba walwala. Yaya, ban katse hanzarinka ba, amma ina son Amina alfarma in zauna a nan ko da nan ta farka. Na san za ta ji daɗin ganina a kusa da ita. Gwaggo Shiwa ta ce muryar ta a raunane. Tafiya suka yi ce ba damuwa ki zauna, su kuma sai su wuce. Daga nan suka yi gaba zuwa masallaci. Su mami ko tattarawa suka wuce. Kowa da abin da ke cin zuciyar shi. Gwaggo na Shiwa ɗakin da Nanna take ta shiga. Bayi ta faɗa tare da ɗaura alwala, sannan ta yi da sallah. Duk iya ƙoƙarin ƙone manejin kubul ɗina wurin gudu domin kada yaya Adham ya kama ni na yi, amma a ya ci ƙarfin numfashina. Ba shiri na ci birki ina tari kamar zan shiɗe. Tare da dafiya cikina da na ji wani abu ya taso kamar hanji za su fito fili. Ba shiri na durƙushe ƙasa kan gwiwoyina. Iya ƙarfin shi ya kama ni ya riƙe yana mai da numfashi. Kallon shi ne da takaici amma ba abin da na hango a tattare da shi sai tsabar galabaita. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.
Sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba domin jin yadda ci gaba da kayawa a cikin wannan littafi. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum. Masu.